Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 151. Bayanai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanensa. Bayan Annabi Musa ya tafi karɓo Attaura da Allah Subhanahu wa ta'ala ya alkawarta mishi. To kuma bayan tafiyarsa sai aka fitini mutanensa, aka jarabce su da bautan ɗan maraƙi, wadda Samiri ya ƙirƙiri wannan fitinan cikin mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya isa zuwa ga miƙati, ya isa zuwa ga dutsen Tur Sinin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da zuwa. To Allah sai ya sanar da shi ga irin fitinar da mutanensa suka fada da kuma hannun Samiri. Annabi Musa ya dawo cikin fushi da tashin hankali. Lokacin da ya zo ya ga irin halin da mutanensa suke ciki na bautan ɗan maraƙi, sai ya zubar da allunan Attaura da suke hannunsa saboda tashin hankalin da yake ciki. Wannan ya ba da mamaki wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce, to ai Allah ya riga ya gaya mishi tun kafin ya dawo. Annabi ya ce, ai gani ya kori ji. Duk yadda kake ganin abun ƙarami ne, babba ne. Yau a ce waɗanda aka ɗauki tsawon shekara da shekaru ana faɗa da Fir'auna da su akan imani, yau ka zo ka samu mutum a jikin gunki yana bautan gunki, yana bautan ɗan maraƙi, akwai tashin hankali ko babu? Akwai tashin hankali. Ko musulmi ne ko ba ridda ya yi ba, ka same shi dumu-dumu a cikin sabon Allah, ai akwai tashin hankali. Irin waɗannan ababa da matasa kan yi na shaye-shaye da daba da sauransu, akwai tashin hankali ko babu? To balle kuma a ce bautan wani Allah wadda aka san shi da imani, sannan shi ne annabinsu, shi ne manzonsu. Kaga dole hankalinsu ya tashi. Ya yi kan mutanen yana tambayansu, yanzu Allah bai muku goma ta arziki ba? Yanzu Allah bai alkawarta muku alkawari na alkhairi ba? Suka yi bayanan da da su yi. Ya koma kan ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salatu wassalam, ya dawo kan Samiri. Ƙarshe ya ɗauki wannan gunkin ya kakkarya shi, ya ƙona shi. Lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi ko Nasfa.
Nasfa.
Ƙona shi aka sheƙe shi, aka dawo kuma aka ci gaba da musu wa'azi. Allah ya samu dace. Da yau za mu tashi a farkon aya ta 152. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Allah ya ce, innal ladhina takhadul ijla, lalle waɗanda suka riki ɗan maraƙin nan a matsayin abin bautansu, sai naluhum ghadabun min rabbihim, fushin Ubangiji zai shafe su. Mafi girman laifi da bawa zai yi shine ya ma Allah tarayya. Mafi girman laifi, mafi girman saɓon Allah shine tarayya ma Allah. Ta kowace fiska, kowane nau'i na bauta da ka juyar da shi zuwa ga wani Allah, to kayi mafi girman zalunci abun Allah. Shirka masifa ce, shirka masifa ce. Babu addini, babu sakamako da gidan aljanna ga wadda yake tarayya ma Allah.
Duk abin da zai ja ka zuwa ga shirka, duk abin da zai ja ka zuwa ga shirka, ka nisanci shi. Kuma Allah ya buga mana misali akan kanmu da kanmu game da shirka. Daraba lakum mathalan min anfusikum.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Hal lakum mimma malakat aymanukum? Allahu akbar. Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum. Allah ya ce Allah ya buga muku misali akan kanku da kanku. Ma'ana Allah ya ce bari in buga muku misali a kanku ku gane mugun aikin da ke cikin shirka da Allah. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce a cikin ku ku mutane, a cikin ku ku bayi, hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, shin kun amince su zama abokan tarayya naku daga cikin abin da damar ku ta mallaka? Bayinku ne, kuyanginku ne, yaran gidanku ne, leburorinku ne. Allah ya ce kun yadda su yi tarayya da ku a cikin abin da muka azurta ku da shi, fa'antun fihi sawa, ku zama daidai da daidai. Allah ya ce ga misali, daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ce ga misali zan buga muku akan kanku da kanku saboda ka gane munin shirka da zaluncin shirka. Hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a, shin kun yadda cikin abin da damar ku ta mallaka na bayinku ko yaran gidanku, min shuraka'a, a samu waɗansu abokan tarayyanku, fi ma razaqnakum, akan abin da muka azurta ku da shi, fa antum fihi sawa, ku zama daidai da su. Mutum ne yana da shagonsa, idan ya shiga ya ƙirga kuɗi ya ɗauka don bukatansa, yaron shagon shi ma ya shiga ya ƙirga ya fita. Allah ya ce a cikin kuwa yadda. Idan matansa biyu, yau in zai kwana a ɗakin waccar, to yaron san shi kuma ya kwana a ɗakin waccar. Allah ce waye yadda. Motarsa in zai yi bukatunsa in ya ajiye, idan akwai wani yaron gidansa shi ma yaron ko bawansa ya ɗauki motar ya je inda zai je. Allah ce a cikin ku waye yadda, waye yadda da haka? Babu. Allah ce me yasa zan halicci mutane na, na yi duniya na, na yi komai nawa, sannan ku zo ku ɗauki wasu kuna haɗa ni da su akan hakkina. Takafuna kuma ka kifatikum anfusakum. Allah ce kuma kuna mugun tsoron yaran gidanku da bayinku akan dukiyarku ko akan iyalanku kamar yadda kuke tsoron junanku ‘ya'ya. Allah ce misalin kenan. Duk matar da ka ganta a gidan mijinta ita kaɗai take so ta zauna, ba ta so wata ta shigo. Allah ce to don me ni kuma ke abin da baki so ni kuma daki mu? Idan mutum yana da ɗan shagonsa ko na ɗinki ne ko provision ne ko wani abu ne, wani na zuwa gefensa in ya buɗe sai hankalinsa ya tashi. Allah ce to me yasa abin da baka so ni kuma kake mu? Akwai zalunci ko babu? Akwai. Yadda ka gankan nan me wani zai yi a kanka ba Allah ba. Duk abin da rayuwarka take buƙata an gama, an ma ji, an ma gani, an ma kafa, an ma harshe, an ma haƙora, an ma kaza, an ma kaza. Kasuwanka ne sai wani ya shiga ciki tukunna? Kasuwanka ne sai an buga ma ƙasa tukunna? Shi mai buga ƙasan ba ya ganka ba ne ka girma da haƙoranka? Wani ne ya buga ƙasa ka samu haƙora? Allah ya ce kuma ba ku so. Idan mutum ya buga waya ma wacce zai aura sai ya ji busy, yana yankewa sai ya ce mata da wa kike magana? Ina shi ma bayi so wani ya shigo mishi layinsa ne. Allah ce to don me yasa ni za ku dinga shiga layina? Don me yasa za ku dinga shiga layina? Misalin ya fito ko bai fito ba? Ya fito.
Na'am.
Allah ce ga misalin akan ku ko ku ji, duk waɗannan tsafe-tsafe da harkokin kulumboto da sauransu da sauransu, wallahi duka hurumin Allah yake shi.
Allahu akbar.
To Allah ya ce sayanaluhum gadabun min rabbihim. Allah ya ce fushin Ubangiji zai sauka a kansu, wa dhillatun fil hayatid dunya, da kaskanci a nan rayuwar duniya. Wa kadhalika najzil muftarin, kuma kamar haka muke saka wa masu kirkira. Dama duk inda kaga bid'a da shirka, kirkira ne, kire ne. Jiya muke bayani, cushe ne. Cikin 'yan waɗannan kwanaki aka yi ta rigima a ƙasar nan, an yi dokokin haraji, waɗansu sun saɗaɗa, sun je sun ƙara waɗansu abubuwa waɗanda ba sa cikin dokokin. Dokar ƙasa ce fa aka mata cushe, hankalin 'yan ƙasa ya tashi. Nan kuma an ma addini cushe, ka ce babu komai, kowa ya je ya yi nashi. Duk inda kaga shirka, cushe aka ma Allah. Ya shirya shari'arsa, ya tsara dokokinsa, aka saɗaɗo da waɗansu abubuwa aka shigo da shi. Duk inda kaga bid'a, cushe aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ya yi bayanansa, ya yi umarninsa, ya yi haninsa, ya yi komai, aka je aka saɗaɗo da waɗansu abubuwa aka shigo da shi cikin addini. So abinda aka yi cushe a dokan ƙasa, shi ka yadda abin tashin hankali ne, amma abinda aka yi cushe a addini, shi a bar shi kowa ya je yadda yake so. Akwai adalci a ciki? Wa kadhalika najzil muftarin. Allah ce haka nan muke sakawa masu kirkira. Duk inda kaga shirka, an nuna wani, an bashi wani hakki na Allah, wallahi kage ne, bai cancanta ba. Gashi nan a suratul Naml, duk abin da Allah ya kirgo sai ce a ilahum ma Allah. Allah ce yanzu akwai sa'ana, akwai wani abin bauta tare da ni, yanzu akwai wadda zai iya muku abin da na muku?
Allahu akbar.
Babu. To sai Allah ya ce
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allahu akbar. Wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani, wallazina amanu wallazina amilu sayyi'ati, Allah ya ce waɗanda suka aikata munanan ayyuka, sun yi shirka da Allah, sun aikata sabon Allah, sun shiga cikin hakkokin Allah, thumma tabu, sai suka tuba, min ba'diha, bayan wannan munanan aiki da suka aikata, wa amanu, suka yi imani, inna rabbaka min ba'diha lagafurur rahim. To Ubangijinka bayan duk wannan barnan, in dai an tuba, to mai gafara ne mai jinkai. Yana daga cikin mafi tsadar abin da Allah ya mana na jin kansa shine ba da kofan tuba. Ba da kofan tuba. Idan mutum ya aikata duk abin da ya aikata, duk ran da ya tuba sai a goge. In shekara 100 mutum ya yi yana zina, duk ran da ya tuba taubatan nasuha, to a ranar alkiyama ma ba za a tada maganan ba.
Allahu akbar.
Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
إلا من تاب.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allahu akbar. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, ibadur Rahman ba sa kiran wani tare da Allah, ma'ana ba sa shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba sa kisan kai ba tare da haƙƙi ba. Wala yaznun, Allah ya ce kuma ba su zina. Dama waɗannan su ne lamba ukun farko in dai sabon Allah ne.
Allahu akbar.
Na farko shirka da Allah. Wajen alaƙarka da Allah, me da ka yi mafi munin laifi ma Allah shine ka mai tarayya. Wajen alaƙarka da mutane a rayuwa, mafi munin laifin da za ka yi a mu'amala da mutane shine ka yi kisan kai. A alaƙan kanka da kanka kuma, mafi munin laifin da za ka yi wa kanka, kai kanka ka yarda kai mutumin banza ne, shine ka yi zina.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alaƙarka da Allah, shirka. In ka yi shirka, ka ƙure laifi ma Allah. Alaƙarka da mutane, wannan na sane, wannan na fashi, wannan na kaza, lamba ɗaya a wajen mu'amala da mutane laifin da za ka yi shine ka yi kisan kai, ka kashe wani. A kai kuma kanka da kanka, laifuffukan da za ka yi naka tsakanin kanka da kanka shine zina. Duk ran da ka yi zina, kai kanka ka yarda mutumin banza ne kai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To Allah ya ce la yad'una ma Allahi ilahan akar, ba sa kiran wani tare da Allah, ma'ana ba sa tarayya da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Sai ya ce wala yazunun, kuma ba su zina. Wa man yaf'al dhalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata irin waɗannan miyagun ayyuka, yalka athama, Allah ce zai gamu da babban bala'i. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka mishi azaba ranar alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, sannan zai tabbata a cikin wannan azabar har abada, a cikin walakanci. Sai ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Kai, abin da daɗi ko ba daɗi? Illa man taba, Allah ce sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki mai kyau. Sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce to irin waɗannan da suka tuba, Allah zai juya wannan munanan ayyukan su koma kyakkyawan aiki. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Idan mutum yayi laifi sai ya tuba, to ba wai za a goge laifin ne shikenan bai yi ba. Duk gurbin da ya saba ma Allah, za a mayar mai wannan saƙon Allah kamar wani aikin alkhairi yayi. A ce mutum mazinaci ne, Allah ya tsare. A ce mutum ɗan shaye-shaye ne, duk giyar da ya sha ko duk wiwin da ya sha, in ya tuba, to kowane shan wiwinsa ɗaya za a mayar mishi kamar azumin nafila yayi ko kuma tasbihi yayi. Banda Allah akwai wanda zai maka haka? Shi Allah in ya ce ka mai ɗa'a, in ka yi ɗa'a sai ya baka lada. In ya ce ka bar laifi, in ka bar laifin sai ya baka lada. Yanzu duk dokokin Najeriya in ka bi ba za a baka kyauta ba. An ce kar ka yi wani, to ka kiyaye, to ba kyauta. Amma in ka taka za a hukunta ka, in ka yi biyayya kuma ba za a baka komai ba. Haka ne ko baka ba? To shi Allah in ya ce kar ka yi, in baka yin ba zai biya. In ka yi aikin alkhairi kuma zai biya. Banda Allah akwai mima bayan haka? Ina jin suratul Nahl ne ya ce thumma inna rabbaka
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ya ce inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalati, sannan Ubangijinka game da waɗanda suka aikata munanan ayyuka cikin dabbanci da wauta, thumma tabu min ba'di zalika, sannan suka tuba bayan haka, wa aslahu, suka gyara, inna rabbaka min ba'diha lagafurur rahim. To Ubangijinka bayan aikata waɗannan ayyuka, bayan tubansu, mai gafara ne mai jin kai. Shi dama Allah notice ɗinsa, kar dai ka bari danja ta kama. Idan gargara mutuwa ta bayyana, to nan ko ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ko ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba. Shine ce walaysati taubatu lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin
وليست التوبة للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوب.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Innama taubatu ala Allah.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce walaysati taubatu, Allah ya ce ba tuba bace, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul maut, har sai mutuwa ta zo ma ɗayan su, qala inni tubtu al'ana, sai ce to na tuba yanzu. Allah ya ce wannan ba tuba bace, ba irin tuban Fir'auna ba kenan. Sai da ya ga kudu da arewa, gabar da yamma an ratsa shi, sai ce to na tuba. Allah ce to wannan ba tuba bace. Kaga wannan gargarar da kake gani shine mutum ya shiga matakin da ko ya tuba ba za a karɓi tuban ba. Wallahi malam, kar ka yi wasa da wannan daman, faruwar hakan bayi da wahala. Ba mu san adadin waɗanda muka sani ba. Wani tashi ya zo zai tashi sai yanki jiki ya faɗi. Wani sai ya kwana 10 asibiti har ya mutu bai sake magana ba. Wani bayan gida zai shiga sai dai ya ɗauko shi. Shikenan yayi collapse, yayi collapse har ya bar duniya ba zai sake tankawa ba. To irin wannan yanayi a irin wannan rayuwar ai koyaushe zai iya faruwa da ba. To Allah ce in dai aka kai matakin ɗebe tsammani, Allah ce to bai karɓan excuse a wannan lokacin, kawai mutum ya je ya girbi abin da ya aikata. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'at, Allah ce ba tuba bace ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai mutuwa ta halarto ma ɗayan su, kada sai ce inni tubtul ana, yana tuba yanzu. Allah ce wannan ba tuba bace. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, Allah ya ce haka nan kuma ba sassauci ga waɗanda suke mutuwa suna kafirai. Ula'ika atadna lahum azaban alima. Sai ya ce innama taubatu alallahi, iyakar tubar da Allah ya dora ma kansa cewa duk wanda ya tuba zai karɓa ya yafe shi. Lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, shine waɗanda suke aikata munanan ayyuka a cikin wauta da dabbanci. Harkar zina harka ne ta dabbanci. Shi zai je ya bi 'ya'yan mutane. Idan yarsa ta zo fita ya ce mata ina za ki je, daga ina kika dawo. Akwai wauta ko babu? Ita wannan ɗin inda ubanta ya san abin da ke faruwa tsakaninku da shi ma haka zai yi yadda kake yi akan naka. Banda wawa ba wadda zai ce zai tsare matar sai bi matar wani. Banda wawa ba wadda zai tsare yarsa ko kanwar sai ce zai bi yar wani ko kanwar wani. Duk lissafin da kai na lissafi ne na jahilai, haka Annabi Yusuf ya ce. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilin. Annabi Yusuf ya ce in ka ga mutum a harkar zina mugun jahili ne. Wani ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamun izini akan zina. Annabi ya ce mishi zina? Ya ce eh. Sahabbai suka hayayyako mishi, Annabi ya ce ku bar shi. Ya ce mishi abin da kake neman izinin nan kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Kana so a yi da yarka? A'a. Kana so a yi da yar mahaifiyarka ko kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifinka ko kanwar mahaifinka? Ya ce a'a. Yarka ko kanwarka fa? Ya ce a'a. Ya ce baka san duk wacce ka bi ɗayan wannan ka bi ma wani ba?
Allahu akbar.
Ka suranta girman abun da nauyin abun. A magana kawai abin bayi da daɗi. Ka suranta girman abin da nauyin abun. Mahaifiyar da ta haife ka, labari kana zaune kawai ya zo ya ce maka an same ta da wani, don Allah ta yaya za ka iya sa kafanka?
Yaya za ka ji? Saboda haka harka ce ta wawaye, harka ce ta dabbobi. Dabba ne yake iya bin kowace dabba, amma banda mai hankali. To idan mutum ya tuba, Allah sai ya karɓa. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Yana jin wa'azi, Allah ya ce sai ya tuba, fa ulaika yatubu Allahu alaihim. To waɗannan su ne Allah yake karɓan tuban su, wa kana Allahu aliman hakima. Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima. Duk girman laifin, akwai wadda ya taɓa ridda, ridda ya bar musulunci, ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je duk ya gama galantoyinsa. Wata ran ya zo ya zauna yi lissafi, sai ya yi nadama. Dama maslaha ce ta rayuwar duniya. In ka ga ridda a musulunci, ɗayan biyu ne: ko dai wata maslaha, amma mutum ya ɗana musulunci a ransa kuma ya ji wani addini ya mishi, ƙarya ne. In dai ya yi musulunci kuma ya ce zai bar musulunci, to ɗayan biyu: ko dai wata maslahar duniya ya bi, ko kuma dama can bai fahimci addinin ba. Amma in dai mutum ya ɗanɗana musulunci, to in dai ya ji musulunci bai mishi ba, sai dai ce kawai gaba ɗaya ma ba zai yi addini ba. Amma ya bar musulunci ya shiga wani addini, ba zai yiwu ba, domin tsarin ba ɗaya ba ne. Tsarin ba ɗaya ba ne. To sai ya ridda bisa maslaharsa, ya je aka haɗu da shi, aka cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata ran yana zaune sai ya yi nadama, ya dubi halin da ya samu kansa, sai ya je shawarci ‘yan uwansa, ya ce, ku je ku samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tambaya mu, shin idan na dawo da a karɓe ni?
Allahu akbar.
To Allah kuma ya yi fushi. Kasan Allah ya fushi komai tsayawa yake. In Allah ya yi fushi ko akan al'umma ne, to kai sai dai a je a fidda kai a lahira. Mutanen Annabi Lut da ya ce a kashe su har da 'ya'yansu duk, ya ce kowa ya tafi kawai, in an je lahira duk da a ware. Duk da tumakinsu da awakinsu aka haɗa duk aka kashe. In an je can shikenan sai a fidda wadda bayi da hannu a ciki. Shi yasa ku guji abin da yake jawo fushin Allah. In zai hana ruwan, zai hana ne kawai a gonakin 'yan iska? Shikenan sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, to dan uwanmu dai yayi nadama, ga halin da ya shiga, ga irin halin da yake ciki, amma yana roƙo akwai dama in ya ƙwanƙwasa da a sake buɗewa. Allah sai ya aiko mala'ika Jibril. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. ذلك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله.
Ulaika jaza'uhum.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
To nan ma sai ce illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah kenan. Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Allah ya ce ta yaya Allah zai shirye su da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu? Ai yayi imani, yayi imani, ya yarda, ya gamsu musulunci gaskiya ne. Wa shahidu anna rasula haqqun, sun shaida manzon Allah gaskiya ne. Ai ba wata shubuha ce ta ɗebe su.
Kaifa yahdillahu qauman, yaya Allah zai shiryar da mutanen da kafaru ba'da imanihim, sun kafirce bayan sun yi imani, wa shahidu anna rasula haqqun, kuma sun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaskiya ne. Wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji bayyananu sun zo musu. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmaz zalimin. Allah ya ce Allah bai shiryar da mutane azzalimi. Ulaika jazaohum, Allah ya ce waɗannan mutanen sakamakon su anna alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. La'anar Allah ta tabbata a kansu, la'anar mala'iku ta tabbata a kansu, la'ance la'ance da mutane suke yi an juyar da shi kansu, kuma da su tabbata a cikin la yukaffafu anhumul azab. Allah ya ce azaba ba sassauci ba rangwame, wala hum yunzarun, ba za a ɗaga musu kafa ba. Bayan an gama wannan sai ce illal ladina tabu min ba'di zalika wasu. Allah ce to amma in sun tuba sun gyara shikenan, magana ya wuce. To shirka ma mutum yayi Allah ya karɓe shi, balle laifuffukanka. Hadarin da ke ciki kawai wallahi shine jinkirin tuba. Hadarin da ke ciki wallahi shine jinkirin tuba. In dai ka riga ka gano wata matsala tattare da kai, kai sauri ka gyara ta, domin lokaci ba zai jira ka ba. Shi lokacinka yana tafiya ko bacci kake yi, damarka tana tafiya ko bacci kake. Idan da za a rantsar da gwamna ko shugaban ƙasa, ran da aka rantsar da shi ya kwanta ya yi bacci, shekara hudunsa ko shekara 8 ɗinsa a ce bai tashi ba sai bayan shekara 4, sai a ce to tun da bai tashi ba lokacin ya fara daga lokacin da ya tashi?
Allahu akbar.
To haka ne. Allah ya ce wallazina amilu sayyi'ati, waɗanda suka aikata munanan ayyuka, thumma tabu min ba'diha, sannan sai suka tuba bayan aikata munanan ayyukan, wa amanu, suka yi imani, inna rabbaka min ba'diha lagafurur rahim. Lalle Ubangijinka bayan wannan tuba mai gafara ne mai jin kai. To sai Allah ya ce
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa al-ghadaba, Allah ya ce lokacin da fushin ya lafa ma Annabi Musa. Yanzu yayi wa'azi, yayi fada, mun karanta yadda suka yi nadama, walamma suka tafi aidihim, suka yi nadama, suka yi takaicin abin da suka yi, abubuwa suka daidaita. Walamma sakata an Musa al-ghadabu aka zal alwa, sai je tattara allunan attaurarsa. Yanayi guda biyu, karka yadda ka ɗauki matsayi a lokacin da ka shiga ɓacin rai da lokacin da ka shiga farin ciki. Galibi in ka ɗauki mataki a cikin waɗannan yanayi biyu, to da ka yi kuskure. Shi yasa kake gani man sagir idan an zo launching za a yi kaza, makaranta, masallaci, a yi ta alkawarin miliyoyi. In an watsi sai a neme su a rasa. To a lokacin ya ji daɗi, ya ga jama'a, ya ji ayoyi, ya ji hadisai. To sai ya koma gida kuma a ce mishi ba to ƙarshen tam ya kusa. Eh, shedan kenan. Akwai kanwar kama bikinta ya kusa, akwai kaza, akwai kaza. To duk wannan lissafin da ake tuno mishi a jikin alkawarin masallacin ku zai ta sassabewa. To haka in rai ya ɓaci, kar ka ɗauki wani mataki, kar ka ce wani abu, ka bari sai ya faɗa. Duk kuma lokacin da ka ɗauki wani mataki a cikin ɓacin rai, bayan kwana 3 inda za ka tuna sai ka ga da ba wannan matakin ka ɗauka ba, to saboda ka huce. E wannan ke sa mutane da yawa su yi ta sake matansu, sai sun huce kuma a zo a yi ta neman fatawa. Eh, in ta kunna ka kaɗa takalman ka kawai ka fita abunka. Eh, ka kaɗa takalman ka fita. Ka san wadda ya fi azabtuwa a hannun mace dama shine mai titsiye mace.
Ki zo ta zo. Ba na ce kar a sake buɗe sto ɗin can ba. To in kaga mutum na irin wannan ajiye matarsan, duk duniyar maza ba mai azabtuwa a hannun mace irinsa. In har ka ajiye ta ka mata wannan tsayin, kafin ku tashi sai ta gaya maka abin da ya fi wancan laifin da ka ajiye ta a kai. Eh. Shi yasa ka dubi hukunce-hukuncen musulunci akan zamantakewan auratayya da mace, in ta yi nushuzi, ta yi tawaye, ta yi kaza, za ka samu duk ƙaƙƙauracewa ne kawai, a yi ila'i. A'a, ita abin da ya fi gasa ta shine a share ta. Ka ci gaba da sabganka, ta ci gaba da sabganta. Amma in za ka tanka mata ko zaginta kake, yafi mata sauƙi. Eh, to lokacin da duk ka fusata, kar ka ɗauki wani mataki a lokacin. Ko hukunci za ka yi ma yaro a cikin wannan ɓacin ran, ƙarshe sai ya ɓaci. Ƙarshe sai ya ɓaci. So idan ka natsu sai ka ga ta ina ne mafita, sai a bi mafitar. Allah ya ce, walamma sakata an Musa gadabu, lokacin da fushin ya lafa ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam, aka da alwa, sai ɗauki allunan attauransa. Wa fi nuskatiha, a cikin kofi-kofi na wannan attauran, hudan wa rahmatun, akwai shiriya da rahama, lillazina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda su ga ubangijinsu suna masu tsoro da kiyaye dokokinsa. Ma'ana akwai shiriya da rahama a cikin attaura. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Allah ce mun saukar da attaura, akwai shiriya da haske da rahama a cikin attaura. Allah ce wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladina hum li rabbihim yarhabun. Allah ce cikin kofin attauran da muka ba mu Annabi Musa akwai shiriya da rahama, jin kai ga mutanen da suke tsoron Allah. To sai Allah ya ce,
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
To bayan waɗannan abubuwa sun faru, dawowan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da abin da ya zo ya samu mutanensa na bautan ɗan maraƙi, to kuma sai ya sake neman izinin Allah ne ya sake zuwa miƙati domin ya je ya ba da hanzarinsa da mutanensa akan wannan laifi da aka yi na tarayya ma Allah. A je a ba da haƙuri kenan ko?
Na'am.
To Allah sai ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam uzuri. To Annabi Musa sai ya nemi dottawa nagartattu daga cikin mutanensa mutum 70 wadda zai tafi da su miƙati.
Allahu akbar.
Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Allah ya ce Annabi Musa sai ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa domin alkawarin da muka mishi na ganawa. To lokacin da aka isa, Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Aka ce akwai girgijen da yake rufe Annabi Musa lokacin da Allah zai yi magana da shi.
Allahu akbar.
Kamar gajimare da zai sauko. To Allah sai ba su dama su ma su ji maganar da Allah zai yi da Annabi Musa. Lokacin da Allah ya yi magana da Annabi Musa, bayan duk an gama abin da za a gama, sai suka ce, kai Musa, mu fa gaskiya mu ga Allah nan kawai a fili. An kuma ko? Annabi Musa, Annabi Musa.
Kaga an sake ɓaro wani aiki sabon fil. Waɗansu suka ce wannan Attaura da Annabi Musa ya zo da ita, wadda ya zo ya samu ana bautan ɗan maraƙi, to shine waɗansu suka samu shakku cewa Allah ne ya bashi, sai ce to a tafi aje su zama shaida da kansu. Ko wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka ne?
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wa idh qultum ya Musa, Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa lan nu'mina laka, ba za mu taɓa gaskata ka mu yadda ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah a fili. Da wannan Yahudu suka ciro ka'idar da suke bautar da mutanenmu da shi. Duk abin da wayannan sense organs ba sa, to ba su yadda da shi. Shi yasa ba su yadda za a iya karanta Fatiha a ruwa ta yi amfani ba, saboda in an sa microscope ba za a ga komi ba. Shi yasa ba su yadda da abubuwa da Allah ya ambata, domin su keke da keke ne, sai an gwada an gani. Suka ce su ba su yadda ba. Saboda aka suka ce duk abin da ba da a sansana shi ba, ba za a ɗanɗana shi ba, ba za a gan shi ba, ba za a taɓa shi ba, ba za a yi kaza da kaza ba, to kawai bayi nan. To duk daga nan aka yi ta cusa wa mutane babu Allah. Saboda haka idan wani abu ya taso kace a yi addu'a, mai ɗan dama daman ne zai yi shiru kawai ya yi dariya. Shi yana ganin matsalar ku addu'a ce. Duk wannan cewa da ake halin da ƙasa take ciki a yi addu'a, wallahi wani kallon ku kawai yake. Ya ce to su Turai addu'a suka yi da suka ci gaba. Dama ai ma'auninsu kenan. Da kuma lissafin ba haka ba ne. Shi Allah kakan kangare ka bauɗe ya ma istidraje baka duk abin da kake so a rayuwar duniya. Haka annabi ya gaya wa Sayyidina Umar, innakum qaumun ujjidat lakum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace kafirai an gaggauto musu alkhairansu na lahira ne a duniya. To suka ce hatta nara Allah jaharatan, suka ce sai mun ga Allah a fili mu yadda. Fa akadhatkumus sa'ikatu, Allah ya ce tsawa ta kama ku wa antum tanzurun, kuna gani. Ina jin Suratul Nisa'i ne ma, yas'aluka ahlul kitabi.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ahlul kitabi suna tambayin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudu da Nasara, wai ka saukar musu da wani littafi daga sama. Allah ce faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Allah ce sun ma Annabi Musa tambayin da yafi wannan. Faqalu, shi ce mishi ma suka yi arina Allah jahara, ka nuna mana Allah open kowa ya gan shi kawai. Jama'a mun fahimta? To lokacin da suka faɗi wannan sai wata girgiza, fa akadhat humur rajfatu a Suratul Baqara as-sa'iqatu. To Annabi Musa ma da ya tambaya ba fa karrami Musa sa'iqa, to bare wani farar hula. Eh, falamma akadhat humur rajfatu, lokacin da girgizan ƙasa wannan tsawon ta kama su ta halakar da su, qala rabbi, sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, law ita ahlaktahum min qablu wa iyaya. Allah ai da kaga dama, eh roƙo ne ta ƙasa ƙasa. Allah ai da kafin mu zo nan ka kashe mu gaba ɗaya. Na ɗebo dattawan mutane sai da aka tantance aka zaɓo 70. Allah kuma yanzu in koma gari in ce musu mene? Amma akwai abin lissafi ko babu?
Law shi'ita ahlaktahum min qablu. Allah, da ka ga dama, ai da tun a gari ka kashe su a idon mutane. Wa iyaye ni da ka hada da ni ma duka da. A to me zaka dawo ka ce? Afatuhlikuna atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, yanzu ka halakar da mu da abin da wawayen cikin mu suke yi. Waɗansu wawaye ne kawai. Daga cikin masifar da ake ciki a cikin al'umma na wayannan jagorori da sauransu, akwai masu karɓan sabulu da omo. Ko helicopter ka karɓa, kai wawa ne, ba sabulu da omo. Ai yanci bai da farashi, sai dai a gun wawa. Da gangan ka zama bawa boyi-boyin wani kaskantacce. Da mutunci da addini da yanci ba a musu farashi, ba su da farashi. Mutuncinka mutuncinka ne. Karka yadda duk abin da za a buga a duniya ka bar wani ya shiga maka cikin mutuncinka, kar kuma ka zub da mutuncinka da kanka. Haka addininka, haka yancinka. Idan helikoftan ka karɓa ba, ka karɓa ne da naka da na 'ya'yanka da jikokinka da kowa. Za ku yi wannan bautan ne na shekara 4 ko shekara 8. An baka mota, amma duk kasonka na kiwon lafiya, kasonka na ilimi, da naka da na 'ya'yanka duk ana bashi a hannunsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka nan suke. Ana ta magana akan yadda jama'a ya kamata su fuskanci waɗannan ƙalubale na zaɓe da sauransu da sauransu. Duk da ka ga yadda abin zai kasance. Haka waɗannan wawayen za a zo da turamin zannuwa da sabulu, masu ɗan dama-daman mashina, na ɗan sama-saman motoci. Ha, wallahi ina gaya muku, a 2027 in jama'ar mu kuka yi kuskuren karɓan waɗannan abubuwa, na rantse da Allah, ko mota ka karɓa, wallahi sai ka yi ciko. Ka buga kuɗin motan da aka baka, ka buga tatsanka da za a yi, na rantse da Allah sai ka yi ciko akan mota. Saboda haka in za ka buɗe idonka, ka buɗe idonka. Wannan wautan ku tattara shi ku ajiye shi. Zaɓe ne da za a yi na 'yantar da ƙasa, na 'yantar da arewa, na 'yantar da kanka, na zaunar da kanka lafiya. Zaɓe ne da kowa ya kamata ya buɗe idonsa. Ba ruwanka da jam'iyyar kowa, waye za ka zaɓa shi ne a gabanka. Nagartattu waɗanda ka tabbatar ba za a buɗe musu ido akan 'yancin al'ummarsu ba, ba za a mishi barazana akan al'ummarsa ya sadaukar da su ba, ba za a ɗauko laifinsa a ce in an faɗa za a tona mai asiri ya miƙa wuya ba. Ku zaɓi 'yantattu wadda kuka san ransu za su iya ba da fansarsa a kan mutanensu. In an zo an raba muku mashinan, mashinan fi sabilillahi ya baku? Kuna jin ba zai mayar da kayansa ba ne? In ya raba motocin, motocin wakafi ya yi, Allah ya kai ladan wa mamansa a kabari? Haka ne, haka ne. Idan har ka ɗauka zaɓen da za a yi nan gaba, a halin da arewa take ciki, a halin da arewa take ciki, zaɓen da za a yi a 2027, ka ɗauka zaɓe ne da kake jiran a baka mashin ko mota, ko a baka kuɗi, ko a baka sabulu ko omo, wallahi ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ka zalunci 'ya'yanka. Kuma ai na gaya muku wancan karon, na ce wallahi kai in baka gane ba, mu mun gane maka. In ma baka gane ba, wallahi nadamar da mutane da su yi suka yi zaɓen tumun dare a wa'annan lokaci da zai zo, na rantse da Allah duka al'ummar mun zam sori. Kaga da yadda fitintinu suke sanda ta ko ta ina. Saboda ku tsaya ku yi lissafi makanku. Ko wanka ne ya tsaya takara, kai wankan ai ka san shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai cancanta ba ka yi watsi da shi. Wallahi ina gaya muku, wannan zaɓe da za a yi mai zuwa, Wallahi ku cire komai a ranku, ku yi zaɓen da za ku samar ma kanku mafita. Suna nan yanzu sto sto ana ta tara mashina, ana ta tara taliya. Da gaske ne, ana ta tara taliya. Saboda haka ba ruwanka da mutum daga wace jam'iyya ya fito, kawai zai iya sadaukarwa akan mutanensa. Za a iya buɗe mishi ido akan mutanensa, ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da ƙofa akan mutanensa, ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da dama a cutar mai da mutanensa. Kuma duk mutanen kware da ya kamata nan mutane sun sani. Mutanenmu ne fa za a zo lokacin zaɓe, Alhaji Ibrahim, ka ji ana cewa wane ya fi dacewa amma bayi da kuɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk jihohinmu haka ne. Shi yasa su in da su shigo sai sun tara kuɗi. Keke da keke za ka ji mutum na cewa ga wadda ya dace amma ba zai ci ba. Me yasa ba zai ci ba? Saboda bayi da kuɗi. To ba zai ci ba, ba ku ba ne za ku zaɓe shi, mala'iku ne za su zo su zaɓe shi? To in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, wallahi da ku yaba ma aya zaƙinta, wallahi. Saboda haka kowane mutumin banza ku yi waje da shi. Ku tsaya ku duba nagartattu, ku duba nagartattu waɗanda su ne suka dace su mulke ku, masu kishinku, masu tausayinku. Ba wata al'umma da bata san jama'arta ba. Kowace anguwa ko kansila ne, mutanen anguwan sun san wane zai iya riƙe su, sun san wane ba zai iya riƙe su ba. Saboda haka in kana sauraron su zo su baka abin hannunsu, wallahi ka yi kuskure, wallahi ka yi kuskure. Allah ya samu dace. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce ma Allah, in hiya illa fitnatuka, ai wannan jarrabawar ka ce Allah, jarrabawa ce da aka ma jama'a na banu Isra'ila akan bautan dan maraki. Tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Allah kana batar da wadda kaga dama, kana shiryar da wadda kaga dama. Anta waliyuna, Allah kai ne majibincin mu, kai ne Ubangijinmu. Faghfir lana warhamna, Allah ka gafarta mana, Allah ka mana rahama. Wa anta khairul gafirin, Allah kai ne mafi alkhairin masu gafara. Duk wani wadda zai gafarta mu wani ya yafe mu wani, Allah kai ne mafi alkhairi. Kun ji roƙon da Annabi Musa yayi? Ya ce Allah kar ka kama mu da abin da waɗannan wawaye suka. Wannan abin da suka yi jarrabawa ce Allah da ka jarabce su. Shiriya da bata duka a hannunka yake Allah. Ba wadda yake da iko ya shiryas da wani ko ya batar da wani. Allah kuma kai ne majibincinmu, kai ne Ubangijinmu, ba mu da wani sai kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, don kai ne mafi alkhairin masu gafara. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ya ce Allah kuma ka rubuta mana a nan duniyan kyakkyawan sakamako. Allah ka kyautata mana, Allah ka gyara al'amuranmu, Allah ka tabbatar mana da alkhairanka fi hadhihi dunya hasana, a nan rayuwar duniyan kyakkyawa, wa fil akhirati, Allah a lahira ma ka rubuta mana kyakkyawa. Kun ji roƙon da Annabi Musa yi? Inna huduna ilaika, ai inna tubna ilaika. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Qala, Allah ya ce azabi usibu bihi man asha. Allah ya ce haka ne, azabata ina riskar da ita ma wadda na ga dama. Domin abubuwa biyu ne, ko ama rahama ko ama adalci. In zai ji kanka laifin kayi laifin, Sai ce ma ya yafe, ka wuce ka tafi. In ya ga dama, kayi laifin, eh, kayi laifin, ya ce to bari a hukunta ka gwargwadon laifinka. Azabi usibu bihi man asha, azabata ina riskar da ita ma wadda na ga dama, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata kuma ta yalwaci komai komai, rahamar Allah ta isa gare shi. Wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Fasa aktubuha lil ladina yattaqun. Allah ya ce to zan wajabtar da ita, zan tabbatar da ita lillazina yattaqun, ita rahamartawa ga waɗanda suke tsoron Allah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakkan dukiyoyinsu, suke tsarkake rayukansu, wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyina. Allah ya ce to wannan rahamartawa sa'aktubuha, Allah ya ce zan rubuta ta, haka ne ko? Fasa aktubuha lillazina yattaqun, zan tabbatar da ita ga waɗanda suke bin dokokin Allah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakan dukiyarsu ko suke tsarkake rayukansu, wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda kuma su ɗin nan suna masu imani da ayoyinmu. Allah ce zan tabbatar da rahamata da jin kaina a kansu. Wannan bai taƙaita akan mutanen Annabi Musa ba, har tashin alkiyama. Ita kuma sunnar Allah dama a rayuwa akwai jarrabawa, kuma ko a duniya haka ne. Idan ka ga mutum da babban ofis yana zaune, kana ganin ka, za ka je ka bi lokacin da ya fara firamare, sakandare, ya yi jami'a, sai da ya haƙuri. An ce ma mutum likita ne, ka je ka ga juriyar da ya yi. To haka abun Allah ne, za ka kwashi banza babu jarrabawa? Ba zai yiwu ba. Saboda ka sai ka yi haƙuri ka bi Allah. Allah ce to da sannu zan tabbatar da rahamata akan waɗanda suke tsoron Allah. Saboda ka yi tsoron Allahnka ya tabbata, bin dokokin Allahnka ya tabbata. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.